Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance ta samu license na gudanar da wato al'amura na wato crypto exchange da kuma custody services a ƙasar Cyprus, wadda wannan babban nasara ne ga ita wannan exchange ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Near ya ba da riba da 12% bayan partnership da suka yi da Alibaba, wato wannan online shopping ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato yanzu wato customers na wannan kamfanin nan na Voyager za su iya wato karɓan kuɗaɗensu ta hanyar wannan exchange ɗin ta Gemini, wadda dama kusan sun ba da date na wato yadda za a ba su ba wa customers nasu wasu wato percentage na kuɗaɗensu, wadda ba gaba ɗaya za a bayar ba, wadda za su bayar. Wadda yake so wato ya yi claiming na wannan kuɗin nasa zai yi creating na wannan exchange ɗin ta Gemini. Idan ya yi wato creating, zai iya wato claiming na kuɗinsa, wadda wannan exchange ɗin ta sanar da cewa zai ƙare ne wato zuwa July 23, wadda kuma ta ƙara da cewa ita exchange ɗin ta Gemini ta ce za ta ba da wato dala biyar biyar na wato za ta ba da bitcoins na dala biyar biyar ga duka sabbin users na wato kwastomomi na shi wannan kamfanin na Voyager, wadda wannan babban nasara ne, wadda hakan aka fi so, wato kusan an yi asara a rage wa jama'a asara. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa a cewar wata wato babbar kotu ta ƙasar South Korea ta bayyana cewa wato bitcoins ba kuɗi ba ne, wadda suka ce baya ƙarƙashin wato wani dokoki na lamani ko kuma wato wani interest na wato gwamnati, wadda suka bayyana cewa bitcoins baya ƙarƙashin kuɗi, ba a mazaunin kuɗi yake ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa yanayin wato yadda farashin bitcoins yake kasancewa a wato 26 June kusan shekaru, wadda daga 2011 22, wadda kusan dai a shekaran da ya fi low shine kusan wato a 2011 ɗin, wato sai kuma 2012 wanda kusan ya fi yin ƙasa, wadda dai a shekaran da ya fi wato hawa ɗin shine wato 2021, lokacin da aka yi wato bull run, inda ya kai darajar dala wato 32,000, wadda a jiya kuma ya zama dala 30,000, wadda hakan suke tambaya ko muna tunanin yaya wato farashi zai kasance na bitcoins a 26 June shekara mai zuwa, wadda ake hoping cewa za a yi shi cikin bull run, wato za a samu ɗagawar farashi yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato hukumomin ƙasar nan ta Switzerland sun yi freezing na kuɗaɗen wannan wato co-founder na Terraform Labs, wato Do Kwon, wadda darajar su wato na crypto wadda ya kai daraja miliyan 26 na cryptocurrency, wadda kusan shi wannan wato Do Kwon wato ƙwararre ne, kusan yanayi ne dai na wato irin yarinta ya jawo masa haka, ya sanya kusan al'amuran nasa suka yi tsamari. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato shugaban wato digital asset financial wato shugaban digital asset na wannan hukumar ta financial wato Financial Conduct Authority ta ƙasar Ingila ya yi sauka, wato ya yi murabus daga matsayinsa bayan kusan ƙasa da shekara ɗaya da ya shiga, wato kusan bai kai shekara ɗaya ma a wannan muƙamin nasa ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa Binance ta zauna ta yanke wata shawara dangane da shirye-shirye da take na delisting na wato privacy coins a Europe, wadda yanzu ta bayyana cewa ta fasa yin delisting ɗin, illa dai kawai za ta bi ƙa'idoji da dokoki da aka sanya ɗin kawai, sai kawai ta bar wato privacy coins ɗin ba tare da wato ta yi delisting nasu ba.
Sai kuma nan inda Cointelegraph ɗin dai suka sake kawo labarin cewa wannan babban bankin nan na wato ƙasar Hong Kong ya tsunduma harkar cryptocurrency, inda wato ya ba da damar cewa users nasu, wato inda ya ba da damar cewa za a iya trading na bitcoins da kuma Ethereum, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda jaridar nan ta Cryptopolitan da suka kawo labarin cewa fa wannan ƙasar ta South Korea ta wato ta yi haramtawa manya-manyan kamfaninnuwan nan, manya-manya na wannan kamfanin na Haru, wato shugabannin kamfaninnuwan na Haru, ta haramta musu fita daga ƙasar su yi tafiye-tafiye zuwa wata ƙasar ko kuma wani garin, sakamakon wato bincike da suke yi na money laundering na cryptocurrency, wadda hakan ya sa suka ƙi barin su ma fita daga ƙasar har sai an gama bincike dangane da zargin da ake musu na wato satar kuɗi na cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu fa ya kafa wani tarihi, inda ya jera wato kwana 9 yana ba da riba, wadda kusan ya jera kwana 9 yana green green, wadda wannan babban wato tarihi ya kafa tun kafa shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Coin Market Cap ta yi ranking na Shiba Inu a matsayin wato 30th most trading wato trending crypto, wato ta sanya wato ta yi ranking na Shiba Inu a wato matsayin coins na uku wanda ya fi trending daga cikin kasuwar cryptocurrency, wadda wannan hakan zai ƙara wato ɗaga daraja na shi Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa wato fa wasu whales wanda suke ɗauke da bitcoins wadda darajar shi ya kai dala miliyan 3, wato sun yi transfer, sun yi moving nashi zuwa wata wallet kusan tun bayan shekara 13 suna inactive, wanda yanzu account ɗin ya zama active aka yi transaction, wadda kusan wato ana holding na coins yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins na Ethereum a cikin shekarar nan kusan ya ba da riba da percentage 59, wadda ake tunanin cewa farashin zai iya ɗagawa wato yadda ya kamata nan ba da jimawa ba. Kuma ana ƙara hasashen motsawar kasuwan, musamman wato ƙarshen shekarar nan da kuma farkon sabuwar shekara. Idan lokacin al'amura suka gama warwarewa, akwai yiwuwar a shiga bull run, wadda kusan yanzu hasashen masana manya a harkan kusan ya fi karkata zuwa nan ɗin, zuwa cewa za a motsa ɗin a yi gaba. Kusan wannan bear ɗin an jima, kusan an haura shekara ɗaya a cikin wannan bear ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya wato trading volume nasa a last 24 hours ya haura na wato Shiba Inu da na Doge ma baki ɗaya, wadda kusan wannan coins ɗin ya ɗan samu karɓuwa sosai sosai, wadda kusan a last 24 hours trading volume nasa ma ya haura wato na su Shiba Inu da Doge ɗin, wadda kusan su ne masu gidan shi, wadda ga yadda ya kasance, irin yadda kusan wato trading volume nashi ya kai dala miliyan 281, inda shi kuma wato na biyunsa shine Dogecoin, inda ya kai dala miliyan ɗari da wato inda ya kai dala miliyan 189. Sai kuma nan wato inda shi kuma coins ɗin nan na Shiba Inu, wadda shine na uku, wadda dala miliyan 100 ne kawai da 67, wadda kusan dai wannan coins ɗin na Pepe ya samu karɓuwa yadda ya kamata a kasuwar cryptocurrency, wadda yanzu ake tunanin akwai wani coins da yake shirin fitowa mai suna Wall Street Meme. Kusan shi ma ana ganin cewa za a samu alheri ga wadda suke buƙata. Kusan a jiya na sanar a shirin Crypto News Hausa, sai a je a bincika a duba, a je wato ana presale nashi yanzu, sai a je a bincika a duba yadda ya kamata. Ga wadda yake sha'awa sai ya je shi wato ya yi investing, wadda kusan wannan dai ba shawara muke bayarwa na cewa a yi investing ba, illa mutum ya je shi ya duba ya yi al'amuransa da kansa. Ba wai shawara muke wannan, illa kawai muna ɗan Nunawa ne da dai sauransu. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.